على من لا نبي بعده. Amma ba'd, fa ya 'yan uwa musulmi, ba mu gushe ba, muna nan muna bayani akan wannan sabuwar firka, sabuwar tafiya a Najeriyance sabuwa, amma muna ba da tarihinta, tafiyan nan da ta taso domin ruguje a sunnar Manzon Allah, ruguje hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ruguje addini gaba ɗayansa. Farkon fitan wannan tsari da suke kira ƙur'aniyun ko 'yan ƙur'ani zalla ko 'yan ƙalaƙato ya samo asali ne a ƙarni na 19, bayan alisti'imarul ajnabi garbi, bayan mulkin mallakan Turawan Yamma wanda sun kai wa da yawa daga cikin ƙasashen musulmi. Wada wannan juyin, wato mulkin mallaka da aka yi, Turawa suka zama sun mulki da yawa daga cikin ƙasashen musulmi, sai suka yi amfani da dukiya da kuma tunani mai yawa domin su ga cewa sun raba musulmi da musulunci. Aka biya kuɗi na bincike mai tarin yawa a ga wani hanyoyi za a bi, kowa ya zo da bincikensa da tunaninsa a gwada, wannan ma ya zo a gwada, har aka kai ga suka yi ittifaƙin cewa babban abin da za su yi domin su raba musulmi da addininsu shine su raba su da littattafan addinin wanda a ciki ake karantawa a yi bayanin addini. To manyan kundin musulunci dai shine guda biyu, da Ƙur'ani da hadisi. To da wanne za a fara? Sai aka ce a fara da hadisi. Wannan dalilin yasa aka shiga bincike akan hadisi a gano menene za a kafa hujja da shi domin ruguje hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci ne aka ƙirƙiro wasu tunani guda biyu. Tunani na farko shine tunanin ƙadiyaniya, wato mana aka ce akwai wani annabi ma Qadiyani wanda ya fito duka a India, da kuma aka ƙirƙiro tafiya ta Alƙur'aniyun, wato 'yan ƙur'ani zalla, wanda yanzu a Najeriya wannan waye sunan shi, Masussuka, yake ɗoruwa a kai, yake musu aiki a kai domin tafiyar da sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tafiyar da addinin ma gaba ɗaya, domin idan sunnan annabi ya tafi, kaga addinin ma gaba ɗaya tafi. Bayan an yi wannan a India, sannan sai ya watsu ya shiga Masar, daga nan ya shiga Iraki, ya shiga Libya, ya shiga Indonesia, ya shiga Malaysia da kuma sauran ƙasashen musulmai. A fikira, tunani na inkarin sunna, na jayayya da sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu gindin zama a India a tun lokacin da aka yi juyin juya hali, ko a ce lokacin da Turawan Ingila suka yi wa India mulkin mallaka a daidai lokacin shugabancin Ahmad Khan. Shi wannan Ahmad Khan ya yarda da wannan ra'ayi bayan an ɗora shi a kai, ya yarda da wannan ra'ayi har ma ya sake sabon fassarar Alƙur'ani wanda ya gina shi akan ra'ayinsa, tsantsan ra'ayinsa. Sannan suka sake kafa wasu sharuɗoɗi wanda sai hadisan annabi ya cika kafin a yi amfani da wannan hadisi ɗin. Wannan dalilin ya sa ya yi musun da yawa daga cikin hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Ahmad Khan sai kuma Abdullahi Jakralawi. Shi Abdullahi Jakralawi shi kuma yana Pakistan ne, shi kuma ya jagoranci yaɗa wannan tunani a ƙasar Pakistan, wanda shi farko da malamin hadisi ne, yana karatun hadisi, yana karantar da hadisi, amma dai sai aka yi amfani da shi aka shigar da wannan shubha, aka shigar da wannan harkar ɓata, kuma ya karɓe ta ya ci gaba da yaɗa ta. Da ƙarshe ya ce babu ma hadisi, duk al'amarin ƙarya ne. A mu sani suna cewa ne Alƙur'ani shine kaɗai littafin da Allah ta'ala ya saukar wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan suka kafa ƙungiya, sunan ƙungiyarsu shine wato ma'ana Ahluz Zikiri wal Qur'an, suna kiran kansu Ahluz Zikiri wal Qur'an. Amma a nan ƙasar Hausa sai a ce Ƙur'ani zalla ko Ƙur'ani tsantsa ko Ƙur'ani ya isan mana. Mutanen gari kuma su ne suke kiransu 'yan ƙalaƙato. Sun samo sunan ƙalaƙato ne saboda da shi ne suke amfani domin kushe hadisi.
Idan malaman sunna sun ce manzan Allah ya ce, ko Abubakar ya ce, ko Usman ko Aliyu ya ce, su sai su ce ga mutanen nan da suke ce mana Kala Ƙato, wato wani ƙato ya ce, su kuma sun ce Allah ya ce. Jama'a, ai mun gane dalilin faɗin Kala Ƙato, wato wai wani ƙato ya ce, Allah ya tsare mu. In sun ce ƙato a wurin, suna nufin ko dai annabin kansa ko kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda sun ka ruwaito mana hadisansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Su suna cewa su ne ahlul zikir wal Qur'an allati da'a min khilaliha ila anna al-Qur'ana. Suna a ƙarƙashin wannan ƙungiyan suna kiran cewa Ƙur'ani shine babban kundi shi shi kaɗai na hukunce-hukuncen addini, kuma sun yi ta buga littattafai masu tarin yawa. Wannan fikira ya yaɗu sosai a ƙasar Masar. Sannan shi Ahmad Subhi Mansur shi ya zo ya yarda da wannan da'awa nasu, ya karɓi wannan da'awa nasu, allati kanat bidayatuhu min khilali amalihi fi tadrisi bil Azhar. A lokacin da ya fara bayyana wannan shine a lokacin da ya kama aiki a Jami'ar Azhar shekara ta 1977. Sai dai an yi dace, tun da jami'a ne, an haɗu da malamai waɗanda suka ƙoshi da ilimin sunnar manza ɗaya tallin tal, wanda masdari kenan na addinin Musulunci. Yuharraf shine littafin da ba a jirkita ba, walam yubaddal, littafin da ba a canja ba, walam tadkhul kalimatan, wanda babu wata kalma, babu wata kalma ƙwaya ɗaya wanda an ka shigar da ita a cikin Alƙur'ani. Wala kharajat minhu kalima, babu wata kalma ƙwaya ɗaya wacce take waje, wacce aka yasar da ita. Duk Qur'ani suna cewa cikakke ne. Falam yurwa bi ghairi lafzihi wa ma'anahu. Amma sunna falam yatakaffal Allah subhanahu wa ta'ala bi hifzi. Suna cewa amma sunna, Allah tabaraka wa ta'ala bai yi alkawarin zai kare shi ba, dan haka ne an shigar da wasu abubuwa a ciki. Sai suka ce don haka a watsar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a tsayi kaɗai akan Alƙur'ani. Wannan magana akwai ansa a kanta, sai Juma'a na gaba insha Allah za mu ci gaba, saboda zuwan ruwa ga kuma mutane a waje. Za mu dakata a nan. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayka.